60% ɗin malamai na jihar Zamfara ba su yi meeting standard na TRCN ba, ko kuma ba su yi rajista.
Wato rijistar da ke tantance malami.
Ta malamai ta ƙasa ga baki ɗaya, ba su yi rajista da su ba. So idan aka kalli infrastructure aka ce emergency, aka kalli capacity malamai aka ce emergency, aka kalli bashi na liability aka ce emergency, tertiary institution emergency, primary schools emergency, education emergency. So mai daraja gwamna ya ayyana dokar ta ɓaci saboda ta kowane ɓangare ba inda aka samu wannan sauƙi. Dokar ta ɓacin nan, mai daraja gwamna ya mai da hankali a wurin gyaran makarantun ne a karkara. Makarantun nan da ake ce mai under SUBEB ta jihar Zamfara, bai yi kwana 100 ba sai da ya fitar da kwangila wajen guda 150 na gyara waɗannan makarantun ne zuwa ga waɗannan mutane, saboda ɗalibanmu na basic education su samu taimako. Agile sun yi makarantun ne, sun gyara da yawa makarantun nan mata wayanda suna under secondary school. Mai daraja gwamna ya kalli akwai malamai na SUBEB wayanda albashinsu ₦7,000 ne ga wata, yanzu ya mai da shi daga 30,000 har zuwa 70,000 cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Mai daraja gwamna ya investing kuɗi heavily a State University da take Mafara, ya zamanto cewa ta samu structure ta. Sannan akwai courses da yawa da zaka suke so su yi da COE Maru da Poly Mafara ba su samu accreditation ba. Mai daraja gwamna ya biya waɗannan kuɗaɗe aka yi accreditation. Akwai ɗalibanmu da suke Sudan, an yaƙi a Sudan, sun dawo ba su san inda za su je ba. Mai daraja gwamna ya sa aka ɗauko su kuma aka kai ƙarshe da University Nigeria kamar Sokoto, suka je suka yi jarabawoyinsu, suka samu certification ɗinsu. A cikinsu ma har aka ɗauki wasu yanzu suka zama nurses a cikin jihar Zamfara. Sannan aka fara gyaran ZACAS, aka gyaggyara ta, aka gyara ajujuwa, aka gyara auditorium, aka gyara health technology Tsafe, aka gyara Poly Mafara, aka saka kuɗi a secondary schools irin Science Gusau, irin su Jigas, aka saka kuɗi aka gyara komai da komai, wanda kawai suna jiran ɗalibai ne su zo a yi. Ga malamai an gyara ta su kuma ana ci gaba da gyara. Yanzu mai daraja gwamna ya sa a ba da training na malami 1,000 cikin kwana 120. Halin da muke ciki yanzu har an za mu fara zaɓen 250, because mai daraja gwamna ya ba da wannan approval na cikin 1,000 nan a fara da 250, wanda kuma a kai za mu ci gaba da yin wannan. Idan ka ba malami kuɗi mai kyau, ka ba shi training mai kyau, ka ba shi muhalli na makarantun nan, mu mun ayyana doka cewa duk wanda yake zaune a makarantun nan mu da suke da teachers quarters, wannan shi ma za su tashi sai malaman nan su shiga. Sannan aka biya kuɗin ɗin jarabawa WAEC da NECO, ya zama an saki result, yaran mu za su iya zuwa in sun ci JAMB ɗinsu su shiga university. So wannan taƙaice shine 'yan kaɗan daga cikin ayyukan da mai daraja gwamna ya na kowane ɓangaren ilimi.
Kafin zuwan gwamna Dauda Lawal, akwai makarantun da ba a iya zuwa wannan gwamnatin da ta gabata sanya su a cikin red zone, yellow zone and blue zone. Kuma gwamna Dauda Lawal da ya zo ya sanya dokar ta ɓaci a fannin ilimi kamar yadda ka yi bayani. Wani irin mataki kuka ɗauka na ganin waɗannan makarantun, al'ummar da suke wannan yankin sun koma karatu?
Matsalar ta insecurity ce mahi yawan wannan. Har yanzu ana yaƙi da yawa da waɗannan ɓarayin akan waɗannan makarantun ne. Wasu makarantun nan da suke red zone ba su cikin garin ne red zone ba, hanyar da za a bi a je ne. So wasu da za su iya kai saƙo ko kalaci su ne ba su iya zuwa, amma makarantun nan suna can under control ɗin SBMCs da muke da da uwayen ƙasa, sannan da ma'aikatan gwamnati da suke cikin wannan community ɗin. A irin makarantar Gurusu, ina jin a cikin Bukkuyum akwai cikin makarantun nan su da principal ɗinsu ɗan Anka ne, ba saboda matsalar tsaro ba zai iya zuwa ba, amma vice principal ɗin shi admin shi yana zuwa kuma da yaran. Although makaranta tana cikin matsaloli da yawa, but ko ɗan kwangila an ka ba sai yana iya sa tsadar tashin hankali saboda ba zai iya zuwa wurin ba sai da security, ko wani ma kana iya bashi ya ce ba zai yi ba. Amma muna nan ana working, tun da mu harkar ilimi, ba da ilimi shine namu. Harkar security ba hannunmu yake ba, yana wurin masu kula da security. Idan Allah ya taimake mu muka ji an samu sauƙin security wannan wurin, sai mu koma a ci gaba da functioning lahiya lau. Yaran da suke red zone ba mu yadda su zamanto cewa ba su samu ilimi ba su ma. Yanzu akwai tsari da mai daraja gwamna ya approving wanda za a iya karantar da yara. Uwaye za su iya rajista da Ministry of Education. In mun ga qualification ɗinsu, mu ba su curriculum da za su koyar da ɗiyansu cikin gida.
Idan suka yadda ɗiyansu sun iya wannan karatun, za mu sa ɗiyansu cikin jarabawa ta junior secondary ko wani abu. Idan suka ci, za su samu wannan promotion ɗin. Sannan akwai rediyo, nan ba da daɗewa ba za ka ji gidajen rediyon mu akwai time da za su rinka karantar da ɗiyan karkara. Wanda yake so ya yi karatu ta rediyo, shi ma uwayen shi za su mai rajista wurin mu. Idan yana sauraren karatun nan, lokacin jarabawa ya muka kira shi ya zauna ya ci jarabawar, shi ma zai samu wannan har scholarship ma na gwamnati ya yi. Sannan akwai na takarda da za a riƙa turawa wa curriculum ɗin wasu wurare, a samu ko gidan mai unguwa ko gidan sarki ko wani da za su tattara yara suna ba su wannan karatun, kuma suna turo mana da evidence. Ban ce idan jarabawa ta zo, sai su zo su yi jarabawa. Idan yaran suka ci, kaga ya tabbata cewa tabbas karatun aka
Wannan motocin da ka yi bayani za a kawo, iya garin Gusau za su yi amfani ko kuwa kowace ƙaramar hukuma za su samu?
Kowace ƙaramar hukuma za a kai su.
Me ya bambanta wannan ayyukan da abubuwan da aka saba yi a baya a wannan ɓangaren?
Dama ana aiki gini ne, wanda ya professor da komi na gini shine architect. In ya zana, ba shi zai yi gina ba. In ka tafi ranar da aka gina, ba dole ma ka gan shi ba. Don haka shi mai gina zai zo ya yi gina. Idan mai gina ya ƙare, za ka isko shi lokacin da ya gina yana zuwa da komi, ka aza kamar gida ne kamar komi. In ya ƙare, mai ginin bulo zai zo ya aza. Idan mai ginin bulo shi ma ya zo ya aza, ranar da ka isko shi za ka aza gaba ɗaya duk aikin nashi ne, kamar nan ɗaya yake. Daga nan shi ma masu yin plumbing za su zo, masu yin wiring za su zo. So shi gini na aikin gwamnati, idan wani ya taka rawa ta, wani zai zo ya taka tashi. Wannan shi ma in ya ƙare, wani zai zo shi ma ya taka nashi. So an riga an yi ginin tun daga ranar da aka zaɓi mai daraja gwamna, kuma tun daga lokacin da ya declaring state of emergency, kuma tun daga lokacin da ya ƙara malamai albashi. So yanzu mu ma mun zo za mu taka rawar tamu da wadda Allah ya nufi za mu yi, kuma wata ran wani zai zo shi ma sai ya taka tashi rawar.
Na'am, a baya kai maganan cewa malamai sun samu ƙarin albashi tun daga 30,000 zuwa 70,000. Kuma wasu na kallon cewa ba ƙarin kuɗin ne matsala ba, samun promotion. Misali a ce ka samu cancantan ƙarin girma amma baka samu ba har yanzu.
Shi ai yaƙin da muke son mu yi, saboda akwai almundahana da cuta da zalunci cikin al'amari. Bari baka misali. Ko da na zo ma'aikatar ilimi, na ce ma permanent secretary, ma'aikata nawa gare ni? Sai ta ce ina da ma'aikaci 2,200 ina jin da 12.
2,000?
2,212 ma'aikatar kawai. Ƙarƙashin mu akwai nomadic education, akwai state library, akwai mass education, akwai Arabic and Islamic Education Board, akwai SSEB, Senior Secondary School Board, akwai Quality Assurance Board, akwai Teachers Service Board. Sannan muna da ZACAS ƙarƙashin mu, muna da Poly Mafara, muna da Abdu. So wanga ina faɗa maka Ministry of Education kawai, ma'aikaci 2,212. Sai ce, ah, to dan me aka complain ana cewa babu manpower? Ma'aikata kawai muna da. Sai ta ce, ni ce ba ni breakdown ɗinsu. Sai ni an karo ashe wai ni ma'aikatan masu gadi ce, saboda mai gadi 800 da wani abu garan cikin wanga 2,000. Sannan ina da kuku guda 500 da wani abu.
Masu dafa abinci.
Masu dafa abinci. Cikin ma'aikata na 2,212, ma'aikaci 2,117 gaba ɗaya supporting staffs ne, babu teacher, babu technical staff na education. Ni ce to na aka yanta. Daga nan ne mun ka samu approval ɗin gwamna na mu yi digitalizing nominal roll. Da aka zo nominal roll, gaba ɗaya parastatals ɗin nan namu, in ka cire ma'aikatan da local government ka biya 4,000 da wani abu zuwa 5,000 na SUBEB, da 4,000 da wani abu na mass education facilitators, sannan da ma'aikatan Poly Mafara, don su ba su kawo files ɗinsu ba, da COE Maru, wa'yan ga hudun in ka ebe su, muna da ma'aikata 12,083. Cikin ma'aikatan nan 12,083, supporting staffs wanda gardener ne, cook ne, cleaner ne, watchman ne, su a 4,800. Technical staffs ɗinmu gaba ɗaya 7,000 ne da wani abu. So in ka kalli abun yanzu, ma'aikatan dole sai mun yi verifying, sai mun san wa a teacher, wa abba teacher ba. In ka kare da wannan, sai ka dawo cikin wa'anga 7,000 ɗin da aka gani su an mutane su a daidai. Ina da mai PhD da wai yana Arabic and Islamic Education Board, sannan wai yana wata Madarisatul Ahbabu menene a cikin garin Bukkuyum.
Mai digiri na uku.
Mai digiri na uku. Ina da masu digiri na masters guda 63 ga wanga ma'aikatar yanzu da mun kai wanga binciken. Majority of them baka san inda suke ba.
Sannan in ka zagayo, ina da mai digiri 2013 da wani abu. In ka diba posting ɗin wani, baka san inda yake ba. Yanzu Arabic and Islamic Education Board, board ne da aka yi da zai formalizing, saboda mu garin shari'a ne, akwai musulunci, islamiyoyinmu ya kamata mu yi formalizing sector ɗin, ya zama akwai certificate da in mutum ya je makaranta ya yi karatu ta Muhammadiyya, an sa mashi satin karatu da zai samu certificate, ya iya zuwa ya samu aikin gwamnati da shi, ya ciyar da kai ne. To yanzu ko su kuku 13 gare su cikin datar da a gare yanzu. Kuku ina yake? Da ni bincika ni ga wata mata daga garin Anka, amma wai kuku ce, wata Madarasatul Ahbabu, wani abu can cikin garin Nahuci.
Daga Anka zuwa Bungudu.
Daga Anka zuwa Bungudu, sannan kuku ce kuma ta Islamiyya wadda under Arabic. In ka kalli wanga yanzu, mass education su ma kuku kuku gare su. In ka kalli duk shi ne muke yi.
Tsarin da aka yi ne na
Idan baka tantance abun nan ba, baka san wa'an na gaskiya ba, wa'an na ƙarya, baka san wa'an malami ba, wa abba malami ba. Shi yasa mai daraja gwamnati ba mu approval duk wa'an ga supporting staffs ɗin mu tattara su mu miƙa ma head of service, su na iya da su, aikin su ne, ba za a hana musu albashi ba, can za a sanya da za a yi da su. Mu kuma mu tsaya ga technical staffs ɗinmu na ministry, saboda mu iya ba su training, sannan mu san ai career path yanzu za a yi na malamai, tsari na malamai za a yi. Idan aka yi tsari na qualification ɗin malamai, akwai rural allowance wajen 30% na in kana malami aka tura kana Gusau, aka tura ka Birnin Magaji, za ka ƙara samun 30% increase na albashinka. So sannan bancin shi akwai capacity building da training da dole ga shekara sai ka yi so biyu ko so uku. Amma yanzu in ka tafi ka ce a kawo maka, za ka yi increase. Yanzu facilitators ɗinmu da suke mass education ba permanent staffs ba ne, amma da aka zo ba da minimum wage, sai aka yi linking ɗinsu su 4,000 da wani abu. An ka sa gwamnati su ma ta sa su cikin minimum wage, suna an san naira duk watan Allah sai gwamnati ta kashe miliyan 329 ga albashin su kawai, waɗanda ba permanent ba ne. Wai yawan garshen gaskiya, because baka haɗawa. Shi yasa baka zuwa ka ce mai digiri ka bashi albashi daidai da wanda ba mai digiri ba, mai level 7 ka bashi, ba gaskiya ba ne. Amma ba za a iya yin shi ba sai an yi tsari mai kyau. Sannan duka malaman ga da aggare ku, duka malaman ga da aggare ku ga makarantun nan ku sun san malaman ƙarya daga su har principals ɗinsu. Amma in gwamnati ta zo ta ce za ta yi gyara, ba su haɗi ba mai haɗa ma gaskiya cewa wanga yana Lagos yana aiki FIRS, amma still ga suna nan malami ne yana ansa albashi. Ko wagga matan wani kwamishina ce ko wani abu tana mass education, Abuja ma suka zama ko Kaduna, ana bata albashi. Amma da za su tsaya mu yi aikin tsakani da Allah, ɗan level 7 zai samu albashin shi na level 7, ɗan level 8 ya samu nashi, ɗan level 9 ya samu. Amma in ƙarya ta cunkushe ciki, wasu na nan cikinsu suna zage albashin wanda ba na gaskiya ba, wanda shi ya hana a yi abun gaskiya. But yanzu ma'aikatan mun ɗauko tsari. So kuma insha Allah ba wanda za a cuta. In dai kana aiki, kai malami kake, da izinin Allah za ka samu training, za ka samu incentivization, za ka samu allowance, tunda wa ka son ya kai wanda ka jin yunwa karantar da ɗaya ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.